Ƙazamar Kishiya, babi na 11, wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah.
Ya yi mamakin ganin Hamnat a wannan yanayi, hakan ya sa kawai ya tsaya yana kallonta. Bai san cewa Hamnat kyakkyawa ba ce sai yau. Hamnat ta yi murmushi tare da ƙarasowa gare sa, da murmushinta ta ce, "Ayya yayana, na san dole zaka ji wani iri yanayi da baka saba gani na da shi ba, amma ina so ka san cewa da da yanzu ba ɗaya ba ne." Ta durƙusa a gabansa tare da riƙo hannunsa ta ci gaba da cewa, "Dan Allah ka yafe min, ina mai maka alƙawarin cewa ba zan taɓa komawa Hamlet ɗin da ba. Yanzu Amina ta nake, insha Allah ba za ka ƙara kuka da ni ba ko na sekon ɗaya." Ta matuƙar ba Aman tausayi, musamman da ya ga hawayen da take zubarwa, har ya ji ya manta da rayuwarsa a da. Hakan yasa ya ɗago ta tare da share mata hawaye, ya rungume ta yana faɗin, "Ai ko da a ce ke ba matata ba ce, ke jini na ce, ba zan taɓa bikin ki ba Hamlet." A haka suka kasance a sabuwar rayuwa a daren ranar. Ahlam ta sha kukanta har ta gaji, hakan yasa ta tashi ta ɗauro alwala ta yi sallah, sannan ta karanta Alkur'ani a gurin barci ya ɗauke ta. Da asuba kuwa Amrin ya zo ya kwankwasa mata ƙofa, ta tashi ta yi sallah, bayan ta idar bata koma barci ba. Ta gyara ɗakin ta tsaf, sannan ta nufi kicin. Breakfast ta je ta haɗa musu soyayyar doya tare da miyar kwai, sannan ta musu farfesun kifi. Tana gamawa ta shirya su tsaf akan dining, aiko ta gama shiryawa kenan sai ga su sun fito da murmushin su. Ahlam ta kasa haɗa ido da Aman, kawai murmushin dole take, ta ce, "Morning sahib and antina." Hamnat ta ce, "Morning sister." Aman ya ce, "Wai mai gimbiyar ta shirya mana ne? Na ji gidan duk ya ɗume da kamshi." Ahlam ta yi murmushi tare da faɗin, "In ku zo mu yi karya, ni dai ina son na sha tea." Tuni Aman da Hamnat suka zauna. Hamnat ta ce, "To sister, tun da ke kika girka ai kya bari ni na yi serving ɗin, kin ga an raba ladan." Ahlam ta ce, "As you wish, antina." Haka suka kasance cikin farin ciki da begen juna, hakan ya hana Aman fita ko ƙofar gida bari ya je ofis. Hamnat kuwa ta ɗau hutun wata guda daman domin ta zauna Ahlam ta koya mata girki da gyaran jiki. Ya kasance a kullum yana cikin farin ciki da iyalansa, har in yana ofis kullum burinsa kawai ya dawo ya tarar da gimbiyarsa Ahlam, duk da cewa Hamnat ma ta fara shiga ransa, amma ba kamar sahibarsa ba. Yau ya kasance ranar Asabar, Aman bai je aiki ba kuma a ɗakin Ahlam yake. Hakan yasa Hamnat ta nemi alfarmar fita. Aman ko ya yarje mata, domin ko in tana gidan baya iya bajewa sahibar tasa asalin so da ƙaunar da yake mata, domin gudun kar ta shiga damuwa. Ba inda Hamnat ta nufa sai gidan su mama. Tana zuwa bata karasa shiga ba ta ji moman mama na cewa, "Wai ni ko kwana biyu ina Hamnat ne?" Ai tuni Hamnat ta tsaya cak. Mama ta ce, "Momi, ina zaki ga wannan matsiyaciyar? Tana nan ta kusa kisa. Ai ni wallahi kawai ina da daga mata kafa ne, amma sai na aure Aman, domin tun ran da na fara ganin sa na kamu da sansa. Fata na kawai Boka Jim ya dawo daga nema min maganin da ya je na aure abina." Moman mama ta ce, "Subhanallahi, wannan lamarin abin kunyan tare da shirka ba a gidan nan ba wallahi." Hamnat ta rasa ta cewa sai yanzu abubuwa suke dawo mata. Daman ashe mama ba san tsakani da Allah take mata ba. Ba ma ta bari ta gama jin me suke faɗa ba ta shige ɗakin tare da cewa, "Na gode da halaccin da kika min mama, kuma wallahi in dai Aman ne ya fi ƙarfin ki, sanin kanki ne." Mama ta ce, "Aikin banza, to sai mai?" Hamnat ta yi murmushi sannan ta ce wa momi, "Momi, na gode da irin nasihar da kike min da kuma na gyara hali, Allah ya saka da alkhairi." Ta yi ficewar ta. Ba ƙaramin mamaki Hamnat ta ji ba, hakan ne ma ya sa ta kira momi ta faɗa mata. Momi ta ce, "Hamnat kenan, ai gwanda ke ma ki gane da wuri, ni ko ina tare da maƙiyata kuma ƴar uwata ta je kusan shekara 30 da wani abu tana sa ni yin mummunan aiki. Ai kawai sai dai mu ci Allah ya yafe mana." Hamnat ta ce, "Amin kam." Suna gama wayar kuwa ta yi gida. Rayuwa ta ci gaba da daɗi a gidan Aman, domin kuwa dukansu suna ba wa junansu kulawa. Yanzu har kwatance ake da su domin haɗin kansu tare da zaman lafiyarsu. Har ya kasance duk inda za su tare suke zuwa, sai kuma an nema wa Ahlam admission a University of Jos. Tana digirinta a fannin computer science. Hamnat kuma ta ci gaba da zuwa gun aikinta. Yau ya kasance ranar Monday, kuma Aman yana ɗakin Ahlam. Tunda ya buga wa Hamnat ɗaki da asuba bai koma ba, don haka bai sani ba ma ko ta tashi. Har sun gama shiri bata fito ba, hakan yasa Aman ya ƙara bugawa ya ji shiru. Daga ƙarshe sai dai kin gun sai ya ɗauko ya buɗe ɗakin. Hamnat kwance zazzaɓi ya riƙe ta, rawar sanyi kawai take. Tuni Aman ya kira dakto, ba jimawa ya zo. Ya ma Hamnat gwaje-gwaje, alamu suka nuna cewa tana ɗauke da cikin wata 2. Ai ba wanda ya kai Ahlam murna. Kin tafiya school ta yi, ita za ta kula da unborn babyn su.
Aman ma ya yi farin ciki sosai, amma a zuciya yana fatan ganin jinin sama daga ɓangaren Ahalam. Hamnat kawai murmushi take. Daga ranar ko kullum Hamnat sai sun yi faɗa da Ahalam akan aikin gida. Hamnat ta ce ai sai ta yi, ita ko Ahalam ta ce wallahi ba za ki wahalar mana da bebi ba, ki je ki huta. Amma duk da haka Hamnat ba yarda take yi ba, sai ta yi aikin nan, ba ta bari ma Ahalam ta zo ta tarar da aiki. Domin ta san farin cikin Ahalam shine na Aman, shi yasa kullum koda ba ta jin daɗin jikinta ta gwammace ta yi ta aiki don kawai ta sa mijinta farin ciki. A kullum in suna zaune ana hira sai Ahalam ta ce, "Antina, kar fa ki zo kina min rowar bebin mu, domin a gona zai rinƙa wuni sai barci da shan nono zai kawo shi gunki." Hamnat ta yi murmushi ta ce, "Ai bebin ma naki ne Ahalam, ban sa ran zan reni ɗa ko ‘'yar da zan haifa ba." Aman ko ya kasance kullum dai maganar ku kenan. Watan haihuwar Hamnat ya kama, kullum karatun Qur'ani take tare da addu'o'in samun rahama. In ko ana hira ba ta da abin faɗan da ya wuce, "Yaya na, ka yafe min, ƙanwata ke ma ki yafe min, domin ban san ko zan tashi ba." Tun Aman da Ahalam suna mai da abin wasa har sai ya fara ba su haushi. Aman ya ce, "In dai ba so yake ki tarwatsa mana farin ciki ba, ki daina kawo mana zancen kina ganin zaki bar mu." Hamnat ta yi murmushi sannan ta ce, "Na bari insha Allah yayana." Ahalam ta ce, "Yauwa antina mai kuma cincin." Dukansu sai da suka yi dariya, musamman Hamnat. Yau Hamnat ta tashi da ciwon naƙuda, amma ta ki faɗa wa kowa a gidan har Aman ya tafi ofis, Ahalam ma ta tafi makaranta. Har ta dafa ruwan zafi naƙuda ta zo gadan-gadan, aiko ba ɓata lokaci ta haihu. A lokacin haka ta daure ta yanke wa ɗanta cibiya. Ta masa wanka da ruwan da ta dafa, sannan ita ma ta makanta. Ta kwanta tana hutawa kenan ciwo ya dawo mata sabo, jini ya ɓarke. Da ƙyar ta samu damar janyo waya ta kira Aman a waya. Ta ma kasa magana, duk jikinta ya mutu, cewa take, "Ka zo gida, zan mutu, ka zo yaya." Da sauri Aman ya katsa wayar ya taho gida, yana zuwa ya tarar da yaro sai kuka yake, ita ko Hamnat a some. Da sauri ya kira mai gadi ya riƙe masa yaron, ita kuma ya sa ta a mota, suna zuwa aka karɓe ta emergency. Aman ya kira gida ya sanar musu, duk sun halara a asibitin. Ahalam mata iso. Hamnat na farfadowa ta sa a kira mata Ahalam da Aman, da gudunsu suka shigo. Suna zuwa Hamnat ta ce, "Sista, yaya na, ku yi haƙuri, na san ba zan rayu ba, amma ina so kafin na bar duniya ka ce kana so na, ban taɓa jin wannan kalmar taka gare ni ba." Aman na kuka, Ahalam na kuka. Aman, "Ina son ki Hamnat, wallahi ina son ki, dan Allah kar ki tafi ki bar mu, wallahi duk muna son ki." Hamnat ta riƙe hannunsa da na Ahalam ta ce, "In yaya na, nagode, amma ina neman alfarmar ƙarshe, ka sa wa yaro na sunanka domin ina so yayi hali irin naka. In dai yayi na san ba zai taɓa shan wahala ba a rayuwarsa. Ke kuma sista, ga ɗanki nan, na san zaki riƙe shi kamar ɗanki na cikin ki. Ina alfahari da ku. Amine na kuma ƴan uwana duka, ina son ku." Aman ya kasa magana, Ahalam ce ta daure ta ce, "Dan Allah anti, ki bar faɗan haka, please, kar ki bar mu." Hamnat ba abin da yake furtawa daga bakinta sai kalmar shahada. A take Allah ya ɗau abinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da Aman yake furtawa kenan. Ita ko Ahalam ita ma a take ta some a wajen, gaba ɗaya dangi sun shigo sai kuka kawai ake yi. Aman ya ga matuƙar tashin hankali a wannan ranar, domin ita kanta Ahalam sai dare aka samu kanta. Tunda ta farka kuwa ta kankame Little Aman a hannunta, ta ƙi ba kowa, ko sallah za ta yi sai ta goya sa. A kullum Ahalam na cikin kuka, Aman ne yake dauriya har ya mata nasiha akan cewa yanzu ba abin da Hamnat ke buƙata a gunmu illa addu'a. Yau Hamnat ta cika kwana 3 da rasuwa, don haka duk mutane sun tafi, Ahalam da Aman ma sun koma gida. Ba karamar kulawa Little Aman yake samu ba a wajen Ahalam, baya fin mintuna sai an basa madararsa da kuma ruwan ɗumi tare da glucose. Yau Hamnat ta cika kwana 7 da rasuwa, kuma sunan Little Aman ba a yi taron suna ba, amma an yi sadaka wa mutane sosai. Daɗi ne ya raɗa wa Little Aman suna. Ahalam dai ta fara sakewa, amma ta kasa sabo da rashin Hamnat kwata-kwata. Little Aman sai girma yake, duk wanda ya gansa kamar ya ga Hamnat, domin kamar sa ɗaya sak. Yaron ya kasance mai ƙwarjini a idon mutane, gashi koyaushe cikin murmushi yake, hakan yasa yake ƙara shiga zukatan mutane da dama. Soyayya ta ƙara ƙarfafa a tsakanin Aman da Ahalam. Little Aman na da shekara 2 Ahalam ta samu ciki. Duk da cewa tana shan wahalar cikin, amma hakan bai hana ta ɗawainiya da Little Aman ba, kullum burinta ta ga yana kusa da ita. Sunan da take kiransa da shi kenan, hakan yasa kowa ma yake ce masa Die Hard. Ahalam ta haifi ‘yarta mace wacce ta sunan Hamnat, wato Amina, amma da Hamnat ɗinta ake kiranta. Dadi da Momi kuwa suna nuna wa takwarar ‘yarsu so sosai mara misaltuwa, domin a cewar su ita Hamnat ɗinsu ce. Bayan shekara 5 muka ƙara leƙawa gidan Aman.
Ahalam ta kammala karatunta har ta yi bautar ƙasa, amma ba ta aiki, ita ta ce kula da 'ya'yanta za ta yi, hakan kuwa ya ma Aman daɗi. Little Aman na primary 1, Hamnat kuwa na nursery 1. Hamnat ce ta dawo taho da gudu tana, "Amina, kin ga yaya ko?" Ahalam ta ce, "Me ya faru ne? Daihat ya kasa kanwarka kuka?" Ya ce, "In ummi, wai fa take cewa mai kumatun cincin shine, ni kuma ya ce ita kumatun alala ne da ita." Ahalam ta kalli Aman, Aman ya kalle ta, aiko sai suka sa dariya dukansu. Aman ya ce, "'Yan albarka sun yi halin amin su, kun ga ku zo na kai ku school, kar ku yi latti." Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya bamu damar kammala wannan littafi lafiya. Allah ya sa an ɗau darasin da ke ciki. Mai hali irin na Hamlat, Allah ya shirye su. Allah ya yafe mana kurakuran da aka yi a ciki, amin, mun gode sosai.